Biɗar ilimi ingantacce shi zai kyautata al'umma.
Biɗar ilimi ingantacce shi zai kyautata al'umma.
A ya masanin sarari da na ɓoye, maliku mulki wadatacce, gwanin raba ilmu ga wanda ya so ya bashi rabo ingantacce, ka ƙara aminci ga Annabi sayyada saƙalaini nagartacce, da ali sahabu da matayansa masu isa da tilin girma.
Biɗar ilimi ingantacce shi zai kyautata al'umma.
To ya jama'a, ku taho ku ji baitukan da na yi su a waƙe na, da zan magana bisa ilmu gami da tasirinsa dare rana. Ilahu ya sa ku biyo ni a sannu don ku fahimci nasihuna. Akwai falala da yawa a batun da zan yi, ku yi mani alfarma.
Biɗar ilimi ingantacce shi zai kyautata al'umma.
Fashi ilimi ku sani cewa farilla ne a bisa kowa. A tuntuni sai da sani aka cimma duk matsayi da tilin baiwa. A duk matsayi na mutum in babu ilmu yakan zama ne wawa. Ko da magana in za ya yi, za ka ji shi yana hauma hauma.
Biɗar ilimi ingantacce shi zai kyautata al'umma.
To ba makawa sai inda sani dukan al'umma kan hasko, a dan haka ilmu da shi aka fara yin wahayi a karon farko. A iqra Rabbu ya ce da Rasul dan yayi ilmu mafi karko, domin mu sani ilimi fitila ya zama mai haskake al'umma.
Biɗar ilimi ingantacce shi zai kyautata al'umma.
To ya jama'ar mu maza mata, kusan da ulumu ake gyara, domin ilimi ya zam jirgin fito mai kai ga tudun tsira, ga mai neman matsayi a duhun jahalatu walla yana hira. Ai gara mu farga mu bar shagala, mu rungumi ilmu hannun dama.
Biɗar ilimi ingantacce shi zai kyautata al'umma.
A duk ilimi kuma in muka tashi yinsa mu yi shi nagartacce, fakar da ka yarda da lalaci a dinga ganin ka biki ce, ka rudu da tara takardu kan ka babu sani ingantacce. Mu nemi sani ingantacce mu samu abin da ake nema.
Biɗar ilimi ingantacce shi zai kyautata al'umma.
Wallahi musulmi mai azama, mu farga mu daina dukan barci, mu yo ilimi da nufin samun rabo ga ilahu mafifici. Mu yo ilimi da nufin ceto ƙasar mu ta tsere dukan kunci. Ayyin ilimi ingantacce shi zai kyautata al'umma.
Biɗar ilimi ingantacce shi zai kyautata al'umma.
To duk mu biyo magabatanmu da sun kai ilmu na addini, Sai sun ka zamo fitilun duniya irin su Mujaddidi Usmani da Shak Abdalla na Gwandu da ɗalibansa na baya maras rauni, da sun riƙe ilmu nagartacce suka yi katari da dukan girma.
Biɗar ilimi ingantacce shi zai kyautata al'umma.
Gama sun yi shi da ikhlasi daɗa kuma sun yi shi mai ƙwari. A safe da yamma suka yi wahalar biɗarsa a zufa ko ɗari. Hakan ga yasa haskensu ya mamaye sassa a cikin sauri, suka yi tasiri gunduka mai gani da makaho har kurma.
Biɗar ilimi ingantacce shi zai kyautata al'umma.
Sannan a fagen boko da akwai su Ahmadu Bello abin duba, Tafawa Ɓalewa, Aminu Kano ba su yi ilimi bisa ƙarya ba. A nan kusa ɗan masani na Kano yawansu ba zai wuna ƙirgo ba. Akwai ilimi ingantacce gare su, a gaida mazan fama.
Biɗar ilimi ingantacce shi zai kyautata al'umma.
Ku dubi irin hidimar da suka yi wa al'ummar mu maza mata, saboda su ƙwato ‘yancin yankunan mu mu zanto ‘yan gata. Cikin manufa ta su ba ƙaton gida na isa da baƙar mota, kawai buri na su al'umma ta haskaka, kunji abin nema.
Biɗar ilimi ingantacce shi zai kyautata al'umma.
To dalilin wannan duk dan sun yi ilmu da kyawun niyoyi, yasa bishiya ta su tairarsa tuli ta yi manyan saiwoyi. Dukan jama'a yau ke kallon su taurari a cikin bayi, da an yi batu na sugun mara gaskiya tuni ƙato sai kyarma.
Biɗar ilimi ingantacce shi zai kyautata al'umma.
To ya jama'a, maza mu yi himma mu koyi halinsu da gaggawa, mu yo ilimi mai inganci da zai zama amfanin kowa. Mu raya ƙasar mu ta ɗaukaka, wallakar mu sake ta zamo gawa. Mu yunƙura kunji matasa, tun da dai a gabanmu akwai dama.
Biɗar ilimi ingantacce shi zai kyautata al'umma.
Kira ga hukumomi, ku tsaya ku yalwata ilmu cikin sauƙi, ya mamaye al'umma, ‘ya'yan talaka haɗa da ɗiyan sarki. Mu kyautata niyya duk mu yi ilmu ingantacce bil haƙƙi, mu yi wa jahala kwaf ɗaya har zaman banza mu ga sun suma.
Biɗar ilimi ingantacce shi zai kyautata al'umma.
To a nan na taƙaita wasiƙar ƙungiyar da take fatan gyara tafarkin tsira, na gaishe ku tun da kuna ƙaunar tsira. Abubakari nake mai fatan ganin duka sharri yayi ƙaura. Ilahu da domani sirrin baitukan da awa ba ɓamɓarma.
Biɗar ilimi ingantacce shi zai kyautata al'umma.
08022581902. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.